Na ga wata ce za a bata minista daga nan, daga wani garin. Posting da ta yi a social media shi hana aka bata minista. Yanzu wannan ba ta da nasiri ba. Minista guda za a baka minista, amma kai wani posting a social media, wasu suke sai an ɗauko. Dukkanin wani abu da kake tunani yanzu, duk wani abu da za ka yi tunani, already wani ya riga ya yi shi ya aiki. Kawai sai dai in baka nema ba, jira ake ka shiga kawai ka shiga YouTube ko ka shiga Google. Ga su yanzu artificial intelligence da yawa, Chat GPT, wanda za ka ce ma abu yanzu ya ma. Yanzu in ka ɗauko wannan question paper ta WAEC, kana tafawa, Chat GPT zai kama ansa, ga su nan barkatai, sai wanda ka ga damar sama. In mathematics ne, solution ga shi nan zai kama, su Google Bard da sauran dai artificial intelligence da yawa. Idan wani bidiyo ma kake so ka create, akwai yanzu suna nan AI, za ka yi describing, kana so in ga student a kaza da kaza ana musu lecture, da kayi za ka gani. In kana son ka sa murya ka, za ka iya sa murya ka. In kana son ka sa hoton ka, za ka iya sa hoton ka. Hoto ne kuma ya zo ya magana. A lot of abubuwa ne. Technology sai ya buga kanka ma ka dinga tunanin wai wannan da gaske ne ko kuma dai tsafi ne ko wani abu. Mutane ne sun zauna sun yi cracking plan ɗinsu, sun yi amfani da damar su, sun kirkiro abubuwa da yawa, kuma ba su fi da ƙwaƙwalwa ba. Inda suke da ƙwaƙwalwa haka kake da ƙwaƙwalwa. Kawai ya za a yi amfani da kwakwalwar nan shine inda matsalar take. So lokaci ne da ya kamata ku zauna ku yi tunanin ya future ɗinku za ta kasance nan gaba. Ana jin kowa yana son kuɗi a kowa yana so ya zama miliyoniya nan. Haka ne? To ana zama haka kawai? Sai ka tashi ka nema. In kana da kasuwanci ko kana da wani aiki da kake yi, sai ka fara tunanin ya za ka yi ka bunƙasa wannan abu. Sana'a kake yi, wace irin sana'a ce, ya za ka yi ka bunƙasa ta? Yanzu akwai sana'o'i da yawa wanda ta an yi su, wasu sun ɗauko su sun zamanantar da su, sun sa su a social media kuma ana patronizing. Ɗinki ne, a'a sai da abubuwa ne, a'a gyaran wani abu ne, mechanic ko kuma menene, duka ko me kake yi, ko me kake yi, za ka iya amfani da wannan sana'ar ka samu kuma abin da kake so. In kana so ka zama content creator, ka dinga abubuwa kana posting online, mutane suna kalla, yayin da ka tara followers ko ka tara subscribers, kai ma fa ka zama mai kuɗi, biyan ka za a dinga yi kuma in dollars. Entertainment ne za ka dinga yi, ko kuma education ne, ko kuma information za ka dinga bayarwa. Kowane content kake creating, mutane za su kalla. Wannan kallon da za su yi, kai ma ka ja attention ɗin mutane, kuma za a dinga biyan ka. So sai rage ruwan ka yi tunanin me za ka yi. Amma duk abin da za ka yi, ka tuna kana da al'ada, kana da addini. Kada ka yi abin da zai tsallake al'adarka ko ya tsallake addinin. Domin dukkanin abin da ka yi posting a social media yana nan fa nan da shekara 100. In ka yi posting abu mai kyau, fine and good, kai za ka yi. In ka yi posting na banza, wasu sun riga sun yi saving, nan da shekaru kaza da kaza za ka zo kai ta gani, kuma ka zo kana da na sani. Wani comment ka shiga ka je ka zagi wani ko ka faɗa wani maganganu, duk yana nan a ciki. Yanzu ta kai da idan za a yi wa wasu abubuwa, za a tambaye ka me social media profile ɗinka. Sai an je an duba a ga shin ma me kake yi ma tukuna. In haka kana shirme, ba za a yi ma ba. Hatta nan gaba neman aure sai ya koma haka. Ka je ka ga wata yarinya kana so, babanta zai ce, "Okay, to ya sunan shi kaza da kaza, bara in shiga Facebook ɗin shi in ga me yake yi." Sai ya shiga ga kana shirme kana hauka, ba zai ɗauka sai baka ba. Sai ya shiga ga kana zage-zage, ka je ka zage wancan, ka zage wannan, ka faɗa wancan magana, baka da tarbiyya kenan. A'a, wani grant ka je nema a wani guri, za a bada loan ko za a bada wani, bayan ka girma ka zama ka nutsu, ka zo za ka nemi loan ko wani abun nan, za a ce bara mu shiga profile ɗin shi mu duba mu gani. Sai aka shiga Facebook ɗinka, sai aka ka zazzagi wasu, ko kun yi faɗa da wani, ko ka yi posting ɗin wani abu banza, shikenan ka yi disqualify ɗin kanka. Yanzu visa in za a baka ta America ko ta wasu ƙasashen, sai sun shiga profile ɗinka sun duba sun gani. Ka zo ka samu wani scholarship, za a kai ka Ingila ko za a kai ka America ko za a kai ka China ka je kai karatu, kawai a shiga profile ɗinka a kai posting ɗin banza ko ka yi wani shi.
Shikenan, ka yi disqualifying ɗinka. So you have to watch what you post. Dukkanin abin da kuke, ana kallon ku, duniya tana kallon ku. Ka san me za ka yi posting, ka san me za ka faɗa, ka san me za ka yi commenting, ka san duk wani abu da za ka faɗa. Da yawa wasu sun bar wannan damar saboda social media. Na ga wata ce za a bata minista daga nan, daga wani garin. Posting da ta yi a social media shi hana aka bata minista. Yanzu wannan ba ta da na sani ba. Minista guda za a baka minista, amma kai wani posting a social media, wasu sun yi saving, an ɗauko ana duba. So duk abin da za ku yi posting, ku yi tunanin me za ku yi posting, me zai je zo nan gaba. Ina fata kuna fahimta. Ka tsaya ka yi tunani da kwakwalwarka. Kai student ne, kana zuwa makaranta. Mutane dubu nawa ne, miliyan nawa ne mutane ba samu dama zuwa makaranta ba, amma kai ka samu dama ka zo. So wannan advantage ne da za ka yi amfani da shi. A duniya muna da akwai more than 2 point something billion people that doesn't have access to clean water, amma kai kana da wannan advantage din. Mutane nawa ne suke asibiti, ba su da lafiyar ma da za su iya daga wayar su kalla, amma kai kana da wannan lafiyar. So sai ka tsaya ka ga ya za ka zama productive a society, ka zama kai mai amfanarwa ne, ba ka zama kai mai cutar da society. Kwanakin baya ana ta kwacen waya, a kashe mutum, a yi waye. Mutane ne tun kamar ku. Wasu sun zo makaranta, daga qualifying sun faɗi, shikenan. Wasu daga WAEC sun faɗi, shikenan. Wasu ma ba su ƙarasa nan ba, sun je sun fara shaye-shaye, sun shiga harkar banza. An zo garin a ƙwace waya, an kashe mutum, an kama ka. Ba wani wanda zai je shaye-shaye ko ya zama ɗan daba, daga ƙarshe a zo a ce wai ya ci riba. Kun taɓa gani? Ko ya zama wani biloniya, ko ya zama wani mai kuɗi? Babu shi. Duk wanda ya jefa kansa a wannan layin, kawai ya zama cewa ya yi deleting kansa daga cikin society. To kada irin wannan rayuwar ma ta dinga burge ka. Duk rayuwar da ta burge ka ta zama cewa rayuwa ce ta da za ka zama mutum wanda zai zama ana amfanarsa a cikin al'umma. Domin kunan kamar wakilai ne na waɗanda ba su zo nan makarantar ba, ko na waɗanda ba su yi wani abu ba, wakilai ne ku. So lallai ya kamata ku tsaya ku yi tunani, wannan technology da muke cikinsa yanzu, yanzu nan gaba irin abin technology da zai zo, ba a san wani irin abu ne zai zo. Ana maganar likita kawai ya sa okta abin nan glass kawai ya haka ya ga me yake damun ka gaba ɗaya a cikin jikinka. Likita yana America, kana Kano, ya ma tiyata.